صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد وعلى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa a nan majalisi mai albarka, wanda har yanzu muna nan muna gabatar muku da karatun sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muka ji yanayin lokacin da Sayyidina Hamza ya musulunta, muka ji irin takura da kuma matsin da Qurayshawa suke mawa musulmai da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya umarce su bisa ga su hijira je zuwa ga sarkin Habasha, ma'ana Najashi kenan, wanda amma ba fa Najashi wanda ya naɗa sarki Abrahata bisa ga ake jagoranci rushe Ka'aba ba, wannan ba shi ba, wannan wasu wani daga cikin 'ya'yan shi ne, shi ma Najashi, wanda shi kuma mai adalci ne wannan a cikin 'ya'yan shi, mai adalci wanda bai dada cin amana ba, mai adalci ne shi, bai dada yin zalunci a ci amana ba, kamar dai musulmi, amma dai lokacin shi bai musuluntan ba, lokacin bai kai ga musulunta shi ba, wanda kamar za mu ji cikakken kissan shi da bayanin rayuwar shi nan gaba. Shi ma ɗin manzon Allah ya ce to su hijira su je zuwa ga wajen sarkin nan, domin cewa manzon Allah ya ce musu inna bi ardi habashati malikan la yazlimu ahadan indahu fa alhiqu bi biladihi hatta yaj'al Allahu lakum fakhran wa makhraja amma antum fi. Shi ma antum fi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗau hanya ku shirya ku je zuwa ƙasan Habasha, domin cewa a ƙasan Habasha akwai wani sarki wanda baya zaluncin, koda ba zai bari a zalunci wani mutum a gaban shi ba, koda mutum ɗaya ne. To manzon Allah ce ku auka ku je garin shi har sai Allah subhanahu wata'ala ya ba ku rinjaye, an samu natsuwa bisa ga wannan abin da kuke ciki. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sabban shi wa'anda ba a ba su kariya. A ciki ma akwai irin su Ja'far, shi ma baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin su Usman bin Affan. An sa shirya wanda a wannan hijiran ne da za a yi tafiyan nan, sai ya ji Abubakar shi ma ne ya tafi a je da shi. Manzon Allah ya ce a'a, kai muna tare a nan, ina tare da kai a nan. Sai ya ce amma ai shi ma ya Rasulullahi, ni ma sauran ƴan uwana, duk da shi dai gidan shi, a gidan shi ba wata matsala, gidansu ne dai inda aka haife su shine akwai wanda suke takura mishi a ciki, amma shi dai gidan ƴan uwansu ne suke takura mishi, shi ma ya ga gwanda ya hijiran su dinan ma takura mishi. Allah ce ai shi ya tsaya, shi yana tare da shi. Ji manzon Allah ya ce ma sai dai Abubakar. Haka dai aka shirya tafiyan nan. Bayan ɗau hanya ana tafiya, sai na Umar ya tafi da su, wanda kafin ya musulunta ne, duk zafin shi a lokacin musulunta ba, ya tafi da su, ya ce ina za ku je? Inda ana tsoro ne saboda zafin shi, saboda abin da suke a lokacin. Ya ce ina za su je? Suka ce za su yi jira ne su je ƙasa Habasha. Sai kuma a lokacin sai ya sanyi, sai ce ga ko ga hanya, irin dai Allah ya kiyaye ɗin nan. Sai suka wuce. Waɗanda suke gujin sabon gujin sai suka ji mamaki, ah, yanzu duk zafin Umar da irin fashin da yake da shi ya tare da musulman da su dai in su zo kafin su tare da su, to yanzu ya tare da su kuku ko ya ce yawwa na kama ku yanzu, a sai ga kai ga ku ga hanya. Aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ga abin da Umar ya yi. An manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya roƙa Allah cewa Allahumma izzil Islam bi hab hadain rajulain Abu Jahal bin Hisham a Umar bin Khattab. Kuma dai wannan addu'an na manzon Allah sai ta faɗa akan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya zai musulunta. Wanda amma dalilin musuluntan Sayyidina Umar shine akwai wata rana da Sayyidina Umar ya ɗauko takobin shi ga kaifinta ta wasu ya rataya taka da hanya, wai shi zai je kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyyazu billahi. Wanda sai wani mutum ya tarar da shi ya ce mishi daga cikin Bani Zukata manya, Umar, ina za ka ja ka ne da takobinka? Sai ce, ah, zan ci kashe Muhammadu ne. Daga nan wannan mutumin ya ce mishi daga cikin Bani Zukata ya ce, za ka je ka kashe shi, za ka je kashe shi, ka dai san Banu Abdul Muttalib ba za su bari ba ko? Ka dai san shi ma yana da kariya, ba irin sauran wanda ake azabtar da su ba ne. Wannan shi ya zo yana kiran mutane ne kuma yana da gatan shi. Wannan kasan yana da gata, ba irin wanda ake azabtawa ne. Shika idan suka nuna maka ƙaryan abinka za ka je kashe shi, to na ƙale ka. Kuma ya ce, a ko dai kai ma ka karkata ne? A magana na karkata wani, a'a ban karkata ba, ban bi shi ba. Amma dai za ka ji abin da zan faɗa maka shine baka kashe masifan gidanka ba, za ka je ka kashe na waje. A gidanku akwai wanda mata musulunta. Ce wace? Ce eh, uwarka Fatima da mijinta can sun musulunta, kai kana nan baka ma sani wai zaka je wai zaka yi kaza da kaza. Ma ai kama ka san su Abu Alif Alif za su bari ba. Na gidanku ne wannan zaka iya, ai a gidanku ne, amma can waje ne ya zaka je, kuma yana da kariyan shi. Daga nan zai da Umar jama'a fasa zuwa wajen manzon Allah, ya dawo shi ya je gidan ɗan uwar shi Fatima. Da ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa, aka ci wane ne? Sai ce Umar ne. Dama a gidan akwai wani Khabab wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga mutum bai da hali, amma idan ya musulunta sai haɗa shi da wani musulmi wanda shi ke da hali su zo na. Kun ga shi wanda bai da hali zai dinga taya shi ayyukan wahala, shi kuma mai hali shine ayyukan kawo abubuwa. In an kawo abinci wa zai dinga ɗaukowa? In shinkafa ne, wannan wanda bai da hali shi za a dinga ɗaukowa, shine aiki za a ɗauko a gato a ajiye, aikace aikace dai. To sai aka ce wane? Sai aka ce, sai Umar ya ce shine. Ai a lokacin na Khabab ina da haka ya maza maza ya je ya samu guji ya raɓe ya tsit kan babu komai a wajen it nan kada Umar ya shigo ya sare da shi. Dama shi dan mai aikace aikace, kun ga shine zai buɗe ƙofa, kun ga ana buɗe kada a sare da shi, sai ya je ɓoye abin shi. Bayan Sayyidina Umar ya shigo mai musulunta ba, ya ga wannan shi Fatima da mijinta duk bai sani ba, kawai suna ta karanta suratu Daha cewa Bismillahir rahmanir rahim, Daha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilun mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahman 'ala al-arshi istawa. Ta yi ta karanta suratu Daha, shi duk gaji. Sai nan ya ce, me kike karantawa ne haka? Sai ta ce, wannan abin da muke karantawa bai shafe ka ba, domin abu ne wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, tun da kai baka bi shi ba, kaga bai shafe ka ba, kai ka kale. Daga nan da ya ja ka sai ce, kuna nufin kun bi shi ne kuma kun karkata? Sai mijinta mai suna Sa'id bin Zaid ya an faɗi cewa kuma kun karkata ne, sai ce, mun bi shi, addinin manzon Allah ne shirya, mun bi addinin shi. Daga nan sai Sayyidina Umar ya zo shi haka, au sun ma bi shi. Daga nan Sayyidina Umar faɗan da mijinci ya yi, ya samu kafan shi ta cikin mijin nasa. Ita kuma ta wata maka mijinta ya tunkuɗe ta, ya tsala ta baya, sai da fuskan ta fara jini. Da mata ta shi a fushi ta ce, abin da dai annan Muhammadu ya zo da shi ne shirya, ko kuma abin da kuke bi shine faɗa ba shine shirya ba. Ta ɗauka abin da take kanta, suran take kanta, cewa da karanta shi. Daga nan ne bayan Sayyidina Umar ya ji yanayin imaninta, yanzu sai ce zan shi ya kwanta, sai ce, to ma ba ni in gani. To saboda ƙarancin lokaci za mu je ne musulunta Sayyidina Umar da ya amsa, aka kai shi har gudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.